Kuma cikin shugabannin Nijar na baya haka suke da Faransa, bakar azzaluma, munafuka, barauniya. Yawan ka ce sata ma, su ai da ƙarfi suke ƙwace dukiyar ƙasashen abu. In kana son ka san wannan, ka tafi Arlit. Ni na je Arlit, na je Cominak, inda suke da uranium abin ne a har ƙarƙashin ƙasan na tafi. Suka ce, "Malam, sai ka sa riga ta musamman." Na ce zan sa. Sai da muka yi tafiya a ƙasa kamar kabari kusan rabin kilomita ko kilomita 1, da mutuwa ta zo da sai abin ne ma cikin misali. Arziki ne abin ne. Faransa ke mining kuma ta ba, wato Allahu akbar, ta ba Nijar bai fi kusan 20% ba. Bakar azzalum, muguwa, duk haka suka yi. To sun ƙara mulkin mallakan bai ishe su ba, arzikin kuma sai an wawashe. Kalli Sarki Leopold na ainihin Belgium, nawa ya kashe a Congo? Kun san tarihin? Sama da ainihin miliyan 10 na mutanen Congo saboda gold da ke Congo. Waɗannan su ne wayayyu? Su ne masu cigaba? Mulkin mallaka da suka yi mana, bisa wani dalili sun kashe mana ainihin sarakunanmu? Sarkin Kano Alu, kabarinsa na ina ne yanzu misali? Yana Lokoja. Ina suka kai Sarki Attahiru 1904 in ban mance ba, a Burmi kusa da Gombe, ko Zurmi ne ko Burmi. Ku karanta tarihin kuma na sai ku baro a zaga muku wani Mungo Park, Wilberforce, su suka hana slavery. Ƙarya ne. Slavery was no longer lucrative, it outlived its capacity, ba shi da amfani ne. Kwanaki na je Cape Coast a Ghana, har Elmina Castle na je, suka nuna min the point of no return. Suka ce nan ɗakin aka tara. Obama da je, kaga kafiri ne, sai da ya kuka daga abin da ya faru. Su ne suka dawo yanzu ta hanyar imperialism, cultural imperialism. Daga ciki, ku sauka daga addininku, ga wani abin talla sunan shi LGBT, ko ku yadda ko mu hana muku taimako, mu karya ku da ƙarfin cinto, ba kunya. Da kuma sai ka samu 'yan majalisa wawaye wasu, marasa imani wasu, saboda siyasa a Najeriya ta kasu gida biyar. Kila sai in, amma ba na son ba ku zama so detailed, amma ku sani akwai siyasa irin ta koko da kosai, an je neman kuɗi ne kawai, kuma ita tafi yawa a ƙasar nan. Haka ne muna kiranta MPP, materialistic political participation. Karka ce na kafa jam'iyyar siyasa ne a masallacin Asalam sunanta MPP. In bayani kawai nake yi. Akwai kuma PPP, positive political participation, da gaske aka shiga. To yawanci babu irin ta a Najeriya. To akwai waɗanda kuɗi ne ke kai su, akwai waɗanda kuma suke shiga ne tura su ga abin da za ku yi, a ce yes sir, sai zo da ƙudiri, majalisar ƙasa ta ce ya zama doka, ba ku ba auren da 'ya'ya in ba su kai shekara 18 ba, kuma sai ku yadda. Da suka so kawo mana wannan shigantaka a Kano, muka ce wallahi ba zai yi ba. A kul, Mr. Speaker, suka ce, "Malam, ai muna nan, ba zai yi ba." Kuma magana ke tada magana. Bari muku wani tsallan baɗake. Wasu shugabanni a Afirka ɗin nan, ko da dai ba musulmi ba ne, amma sun yi abin yabo. Ruto na Kenya a yanzu ai yana watsa musu ƙasa a fuska. Yoweri Kaguta Museveni, ya kaga ɗan tawaye ne, amma ya zama alaƙaƙai, yana watsa musu ƙasa. Paul Kagame, no nonsense. Kana bukatan wannan. Ko shi Jonathan Goodluck a zamaninsa ai an kawo hari ai. Kun san da wannan? Bai yiwu ba. Majalisar ƙasa ta ce wallahi ba za a kawo wannan ba, muna gode muku kan wannan aiki da kuka yi. Sai an kare mana matsayi.